بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبة وصمت رمضان وأحللت حلال وحرمت حرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. رواه المسلم. عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما، Allah ya ƙara musu yarda, anna rajulan, haƙiƙa wani mutum, sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqal: ara'aita idza sallaitul maktubat, yace shin idan na sallaci sallolin farilla, wa sumta Ramadan, nayi azumin watan Ramadan, wa ahlalta halal, na halatta halal, wa haramta haram, sannan na haramta haram, wa lam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai akai ba, ban ƙara komai akan waɗannan ba, a adkhulul jannata, shin zan shiga aljanna? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai eh. Rawahul Muslim, Muslim ne ya rawaito. Abin da muka faɗa na daidai game da fassara a wannan hadisi, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kuskuren mu ya kuma ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.